Lalle kam yau ne ake cewa wato idon maƙiya sai dai ya tsiyaye, domin me masu fushi sai dai su ta fushi. A yanzu ne bayan wato wannan babban jarumi kuma babban mawaƙi wato Lilin Baba, lokacin da ya bayyana fotunan wato wannan babbar matar tashi kuma babbar jaruman masana'antar shirya fina-finai wato mai suna Ummi Rahab, inda mutane suke ta maganganu a kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, akwai bakaken maganganu da suka yi ta yawo wato a faɗin social media wato dangane da Lilin Baba da kuma wato Ummi Rahab, inda ake haɗa abun ma da Adam A Zango. Wayannan maganganu sun yi ta yawo ne ba don komai ba sai don wasu dalilai da suka faru, musamman ma a lokacin da aka dinga bayyana wa cewa jarumi Adam A Zango ya furtawa Ummi Rahab kalmar soyayya, inda wasu suka yi amina da hakan cewa sun yarda, wasu kuma suka ce ba su yarda da hakan ba, inda ta wasu hanyoyin ya tabbata da cewa jarumi Adam A Zango ya furtawa wannan jaruma ne kalmar soyayya cewa yana so zai aure ta, ita kuma ta ki amincewa, hakan ne yasa suka rabu suka yi baran-baran. Wasu kuma suka bayyana cewa a'a, ko kaɗan, sun rabu ne akan cewa ba ta yi mishi biyayya. Wasu kuma suka rabu suka bayyana cewa a'a, Adam A Zango ya rabu da ita ne saboda ya hana ta zuwa fatin Lilin Umar M Sharif, wato saboda ta ƙi yarda da maganar shi ta je wannan gurin wannan fati, hakan ne yasa suka rabu. So maganganu dai suna ta yawo dangane da wasu abubuwan, inda wasu da yawa suke ta tattauna abin da bai dace ba, wasu kuma da yawa suke faɗa abin da ya dace. Idan kuma muka dawo wato ɓangaren shi kansa Lilin Baban, idan ba ku manta ba, a lokacin akwai maganganun da yawa da suke ta yawo dangane da cewa ai Lilin Baba sun yi faɗa da Adam A Zango, inda aka ce sun yi jina-jina, sun yi dake indaka, inda wasu da yawa suke cewa tsakanin Lilin Baba da Adam A Zango ba a yin magana kuma ba a haɗa ko da sahu ne na sallah. Maganganu dai da yawa suna ta yawo dangane da hakan. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ina kuma masu harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai. Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna kuma ku zama celebrities a faɗin duniya kuma a san ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora shirye-shiryenku. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar za su ba mu tallalluka a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbat talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai kasuwancinka zai ƙara kima da ɗaukaka da daraja a faɗin duniya. Ga wanda yake buƙata za mu yi mai talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke so wato baiwarsu ta ɗaukaka, musamman ma malaman da suke iya cire aljani ko aljana ko kuma wani laƙani ko kuma wani magani wato ta ɓangaren addinin musulunci ko kuma ta wasu ɓangarurruka na daban. Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku baiwarku a faɗin duniya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah ka yi ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu wato ɓangaren wato wannan manya-manyan jarumai da kuke gani su uku, wato Adam A Zango, Lilin Baba da kuma Ummi Rahab. A kwanakin baya idan ba ku manta ba, bayan an gama batun wato rigimar A Zango da kuma Lilin Baba, inda aka ƙara dawo wato ɓangaren wato Ummi Rahab, inda ake cewa Ummi Rahab ta yi aure, amma kuma bayan wata 1 zuwa wata 2 ta bayyana cewa tana da ciki. Wayannan maganganu sun yi tsamari, inda maganganun suka yi ta yawo a social media, inda wasu suka ƙara kare ta ɓangaren cewa ai matar aure ce, bai ma kamata a zo ana wani cece kuce ana faffaɗa baƙaƙen maganganu a kanta ba. Wayannan maganganu wasu da yawa, musamman ma maƙiyan wato Adam A Zango, sun yi farin ciki da wannan zance. Masoyan kuma Adam A Zango sun ji daɗi da cewa wato ba su yarda da ita ba. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood har ma da mawaƙan Kannywood baki ɗaya. Ku yi subscribing kana ku danna kararrawa.